Alhamdulillahi ya kasance mina sunna kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atahu Allahu amran yasurruhu, idan wani al'amari ya zo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake faranta masa rai na farin ciki, wal Allah ya roki Allah buƙata ta biya, yakan ce, me yake cewa? Yakan ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma aka san haka ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani abu na baƙin ciki ko na damuwa, me yake cewa? Yakan ce alhamdulillahi ala kulli halin. Ba ihu ake ba, ba sai ka faɗi maganganu ba, alhamdulillahi ala kulli halin. Sannan kuma yana daga cikin wata ruwaya ma, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ya faranta masa rai, karra sajidan shukran lillah, sai ya faɗi yana mai sujuda ga Allah da ya nuna godiyarsa ga Ubangiji subhanahu wataala. A cikin sujudan nan za ka yi wa Allah godiya. Haka ne yana daga cikin minas suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ruwaya sai kuma yakan ce alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Har Annabi ke cewa idan ka ce haka, alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa, alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa, so uku kenan ko? To ka ba da haƙiƙanin haƙƙin godiya akan kowace ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka. Amma inda godiyarka da ko haƙurinka za a ce kusan da ko alhamdulillah ala kulli halin ɗinka ƙila za a ce ba za su yi tasiri gare ka ba, a ce sai ka bayan ka gama kururuwa, an yi maka ni'ima, Allah ya maka karamci, a madadin ka gode, ka yi sujuda, ka faɗi abin da ya kamata, sai ka yi ta ihu, ka yi sai ka ƙara ce da surutun ka can da wani, sai can za ka tuna Allah. Ai inna masabaru inda sadamatul ula. Lokacin da ko su ka ce inna lillahi take za ta yi maka amfani lokacin da musiba ta same ka bugun farko. Haka lokacin da irin wannan alhamdulillah za ta yi maka amfani, ka gode wa Allah lokacin da aka baka bushara da cewa ga wani abin alkhairi ko buƙatar ka ta biya, kai tsaye ka fara nuna godiyarka ga Ubangiji. La in shakartum, sai Allah ce la azidannakum. Wallahi idan kuka gode mu akan ni'imar da na yi muku, wallahi zan ƙara muku. Assalamu alaika ya Rasulallah.